Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Dan Allah dan Annabi ba ka wata allura ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfi.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Allah dan Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban san za ka shigo ba.
A ƙona layin nan gabaki ɗaya ma dai kowa da yau.
A ƙona?
In an ƙona ba shikenan ba, to me ne ba surkullen nasu ya gare ba.
A ƙona ni dai, kamar ya ƙona layu.
Ta buga nan ya gudu, ta buga nan ya gudu Alaji. Da ta buga ta buga, da ta same shi Alaji, da ta wulwula sanda haka, je kake kama haka.
Ya ce ta faɗi ne jiya a bayi, shine ta yi targaɗe, dama karyewa ta yi.
Yanzu ta faɗi ki ce wai da makaryewa ta yi?
Muguntan da take yi mana a gidan nan?
Bari ne in je in gani. Wallahi tallahi kuma in na ga ba haka ba ne ba, ni da ke a cikin gidan nan ke ma kin sani.
Ahab.
Bai ni ma na je daga jikin nata.
Ki je ki ganta. Allah, Allah dawo, zauna. Ni ma bari in je in ganta. Ki je ki ganta. Je ki to. Wallahi sa koroki. Sai wa'annan da anti Binta da anti Bilki sa koroki. Sai sun gama munafunce munafuncen su da gulmace gulmacen su na ƙawaye.
Wace miki su ƙawaye ne?
A ke ba za ki gane ba saboda ku sababbin zuwa ne, mu mun san komai. To idan bai sani ba barin gaya miki. Da anti Binta da anti Bilki ƙawaye ne. Haɗa baki suka yi akan Baba Asiri ma to ya auri anti Bilkin.
Ke zato zunubi ne, ko da ko ya zama gaskiya. Tashi ki tafi makaranta.
Idan ka yi zaton
Surutan na ya ishe ni, tashi ki tafi makaranta.
Mu da muke cikin gidan nan duk wani motsi mun sani. Ni barin tashi yanzu in tafiya ta makaranta.
Bakin ki na ya isa haka makaranta. Maza.
A'a.
Da ba a zuwa sai an ga daman nan.
Gara ni ma a ina zuwa Anti Bintu da take zuwa gurin samarin ta fa.
Je ki, je ki, eh, wuce, wuce, wuce. Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Anti Bilki. Ashe da gaske ne kin faɗi a banɗaki kin yi targaɗe?
Labari ya zo miki kenan.
Iyo, kin san labari gurin Zinaru ai baya kwanta sai dai in bata ji ba.
Gaskiya ne, zamewa ne abin ɗaki na faɗi, ni ca nake ma karyewa ne. Kin ga ashe ɗan gocewa ne kaɗan kuma an ma gyara.
Allah sarki. To Allah ya takaita wahala.
Amin.
Anti Bilki, dama ina son in tambaye ki. Wai na ji an ce Buzu ya kama wata mata za ta binne layu a ƙofar gidan nan?
Da gaske ne, amma ni na san wace ce, kuma zan ɗauki mataki.
Wace ce?
Ba kowa bace illa Baba su Zinaru. Ita ce take ƙullafacin gidan nan har yanzu, ni na sani.
Baba su Zinaru.
Ita ce.
Ni da na kwana biyu bana ganin hurginta a gidan nan. Na ɗauka ai ta haƙura.
Ta haƙura, tana can tana wani sabon shiri kai. Ai shirin nan da ta shiri take yi. Ni kuma zan yi maganinta.
Ai ke ce ƙawata. Na ce ki kawo kuɗi. Ki kawo kuɗi a miki aiki. Kin ƙi. Na ga mu'amalar mu da ke a waje. Ta fi ta da ƙarfi. Amma yanzu da muka shigo cikin gidan nan, da kika shigo gidan nan fa na ga gaba ɗaya komai ya canza.
Ba haka ba ne. Akwai kuɗin da in shiryawa daga sun taru zan neme ki. Kuma maganar ina baya-baya da ke ba wai ban yarda da ke ba ne, saboda sa ido da aka mana a gidan nan ne. Kuma fa kar ki manta Salim fa ya san komai. Shi yasa dole in yi taka tsantsan, kar in zo in ja miki matsala kuma a gurin mahaifinki.
Ni fa na rasa yadda aka yi ya gano mu.
Ki banni.
Amma kar ki damu. Ina nan ina shirya mai tuggu a cikin gidan nan.
Ke ai baki isa ki shirya mai tugun da ni matar gida zan shirya masa ba. Ki banni da shi kawai.
Allah. Hey!
Wai. Wayyo Allah, kin san me?
Sannu, sannu.
Ni yanzu wannan bandejin ma ki taya ni da Allah in cire shi.
Me yasa?
Na ji sauƙi shikenan kuma ya kame aka yi dinga shan iska.
Allah. Sannu to.
Samo min da Allah ko reza ko wani abu ki so ki taya ni mu cire.
Bari a samu.
Bilki. Lala ki bani mukullin mota Alhaji, ina so zan je interview.
Kai yanzu baka da kunya ka zo gurina ka ce in baka mukulli?
Mota ki ce ko ke kika siya?
Taka ce. Na ce taka ce kai da ita ka iya fita nema.
To amma dai ina da gadon ta ko?
Ba zan ba da mukullin mota ba. Kai idan ka ba da kunya zaka so ka ce ban baka mukullin mota? Baka ma san abin da kake ba. Ko dai ka sha ƙwayar da ka saba sha ne?
Ba fa na san haka fa. Ki fita shi ki ɗauko fa.
Na ce ba zan ba da mukulli ba. Ko baka jin Hausa ne?
Wallahi tallahi na fuskanci Bilki kin mugun raina na a cikin gidan nan. Yanzu dai ba za ki ɗauko ba kenan.
An ƙi a ɗauko.
Zan yi maganin ki a cikin gidan nan.
Sha sha sha. Mara abin siyarwa.
Yaya? A'a. Nan ji kamar dawa kana neman makullin motan baba ne ko?
Gulma kika je kika tsaya kika ji kenan.
Ba gulma ba ne. Na san inda yake ajiyewa.
Ina yake ajiyewa?
Na ɗakin shi. Wannan durowan ta kusa da jikin bango ta kusa da gadon shi ɗin nan. A nan yake sawa.
That's my sister. Ba samu ba anya ba kirki.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Ka dawo lafiya. Yau za a yi yaƙi a gidan nan. Ina nan. Baba zai dawo. Lallai.
San da zuwa. Ba ni makullin motata. Ba ni makullin motata. Wato rashin kunya har ta kai inda ta kai. Cikin ɗaki na za ka shiga ka je ka ɗauko makullin mota. Saboda tsabar rashin mutunci irin naka. Ina motar ku? Kai nake wa magana. Mota ta ka ɗauka ka fita da ita ko?
Alhaji, ta gida ce ta lalace kuma na da interview shine na ɗauka na je. I don't want to miss the interview.
To. Wannan mota gida ce aiko? Wannan tawa ce, ba ta gida ba ce. Taku da na sai muku ku yi amfani da ita daban. Wannan kuma tawa ce. Kuma wannan hujjar da kake gaya mana ita da banza a wurina duk ɗaya ne. Yawon banza ne kawai.
Interview fa na je.
Amma tunda ka saki reshe ka kama ganye ka ga haka ya fi maka. Ai shi kenan, kai wahala ta same ka. Sana'ar gida ta gado ka ce a'a kai ba ita za ka yi ba. To ai ko na ga daga cikin kwale-kwale ka tsunduma cikin ruwa ka kama iyo, baka san gaɓar da za ka je kanta ba. Ba ni makulli na. Ba ni. Rashin kunya ta kai inda ta kai. Mun fara zama wato kamar abokanai. Ka mai da ni abokinka, ni na zama abokinka kenan. Baka shayi na, baka jin tsoro na, baka kunyata. Ɗaki na za ka je sadab sadab ka shiga ka je ka ɗauko makulli ka hawo mota. Bayan kuna da taku, ka kashe ta ka aje saura wannan. Nan gaba ma wato sai na kwaɓe wando da riga na ajiye ka ɗauka ka sa. Ni da kai muke shiga mota ɗaya. Tunda kuɗi ka kawo na kawo muka saya. Karan hau in wuce daɗin naka.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri fa. Na baka haƙuri.
Za ka san ka ban haƙuri ai, za ka sani. Da ni kake magana. In dai rashin ji abin yi ne, ayi Allah ba da sa'a Salim.
Eh, yayi wannan ma yayi kyau.
Ke tsohuwar munafuka, manya suna abu za ta dinga zuzzuro kai. Algungun ba abin da ta iya sai munafunci.
Ke ma kin san yarinyar nan ba kunya gare ta ba.
Kina ji? Eh. Eh, wannan ma yayi.
To da kika je kika yi abin nan munafuka algunguma da kika je kika haɗa da ubana, me kike tunanin zai faru? Ai ubana ne dai ko? Ɓarauniya kawai. Kin wani tsaya kin tsiro min ido kina kallo na.
Ga kanan ƙungurmin ɓarawo, munafiki azzalimi irin ka wanda mahaifinsa kullum baka da aiki sai bata mahaifinka rai. Munafiki irin ka malalaci mara aikin yi.
Ni kike gaya wannan maganar?
An gaya maka kai din.
Ni ke zagi? Ni? Dama na sha gaya miki cewa wallahi ki kiyaye ni a cikin gidan nan sai na gyara miki zama. Baki ga komai ba ma wallahi. Na sha faɗa miki ko? Me yake yarin? Kada ki riƙe fuska ki aka mara?
Salim. Alhaji ne.
Alhaji.
Ba ni makullin wannan ɗakin.
Lafiya da?
Makullin wannan ɗakin na ce ka bani. Na ce ka bani makullin ɗaki ko?
Dawo daga nan. Wannan a cikin gidana yake ɗakin na aiko? Kuma gidana ne, ɗakina ne. Ina da buƙatar ɗakin ne. Sai ka sa lokaci ka zo ka kwashe kayanka in buɗe maka, ka kwashe kayanka gaba ɗaya ka bar man gidana. Zamanka a gidan ne bana so. Ka ji magana ta?
Alhaji, ka kore ni.
Ƙwarai da gaske. Wannan shine magana.
Alhaji, to ina zan je?
Eh to kuma wannan ba fa abin da ya shafe ni ba ne. In san ina zaka je. Ka gane? Wannan shine magana. Yauwa.
Alhaji, ka kore ni kenan?
Ƙwarai kuwa. Ai tun da ka sa hannu ka doki matata, saurani kenan. To kafin mu wannan abin kunya ya faru a cikin gidan nan, gara ka bar gidan. Shi kenan. Salin alin karatun yankan jaki an rabu lafiya. Wannan shine magana. Abin zai zo kaina kenan. Wannan shine magana. Saboda haka kaga ga hanya nan. A fita a bar man gidan kawai shine magana.
Alhaji, ni fa ɗanka ne.
Ƙwarai kuwa.
Jininka ne. Wadda ta zo ta yi min wannan sharri a wurinka Alhaji, za ka iya canja ta, ni kuma ba za ka iya canja ni ba. Hannunka fa baya ruɓewa ka yanke shi ka yar.
Wani ne ya gaya ma wannan magana? In ji wa? Hannu? Baka sani ba ne? Ka tambayi masu dungulmi, masu hannu ɗaya, daɗi ne ya sa aka yanke masa hannun ko ruɓewa ya tashi zai kashe su aka yanke masa hannun. Ai da sun bashi mutuwa za su yi. Saboda haka ka zama hannu ruɓaɓɓe, na yanke ka, ni ba na son zama da kai, ga hanya. Fita ka bar man gidana, ba na son zama da kai, ban son ganin ka a cikin gida. Shi ne magana. Zuciya? Allah ya tsine wa budiddigi. Ka ji ko? Baki ya ci ƙaniyansa. Ai shi yasa kake wahala a rayuwa ta duniya. Rashin kunya? Rashin kunya ba ta yi ba. Mahaukaci idan yana hauka aka kai shi gidan mai magani yana warkewa, amma mara kunya ko ina za a kai shi ba zai warke ba. Bismillah, da ni kake magana.
Me haka? Kin shigo ko sallama babu.
Ba dole ki gani ba, babu sallama. Wai kin ma san ko abin da yake faruwa a cikin gidan nan kuwa? Ai hankali na a tashe ki.
Me ke faruwa a gida?
Ki ji wai baba ne. Baba ne ya kori Yaya Salim daga cikin gidan nan.
Wani yayi Salim ɗin?
Yaya Salim ɗin bi muke da shi, wanda dai kika sani.
Abba ya kori yayi Salim daga gidan nan kuma.
Ya kore shi wai saboda sun yi faɗa da Anti Bilki.
Yayi Salim ɗin ya faɗa da Anti Bilki?
Ah.
To me ya haɗa shi faɗa da Anti Bilki? Anya kin ji da kyau kuwa? A'a, ba ki ji da kyau ba. Ya za a yi Abba ya kori yayi Salim a gidan uban shi?
To dai ya kore shi saboda matar shi sun yi faɗa, kuma ita ce bata da gaskiya.
Ya ga kika san bata da gaskiya?
Ba a kan ido na komai yake faruwa ba?
Shine kuma baki dafa ba kika zo nan tsaye gumi?
Wa? Ni?
Ke.
Ni Zinaru, ba ruwana. Ba ni ba, ba ruwana.
Bari to ni na ji.
Kin ga ki raba kanki da zaki, zaki sha mari.
Ki dai ki zauna.
Dama karatun kika zauna kika yafi miki kwanciyar hankali wallahi. Ake maru, Allah ya ba da sa'a.
A'a, ƙaramin abu ne wannan? Rashin mutunci irin wannan idan yana faruwa to ina aka dosa kenan. Kamila.
Na'am Abba, ina kwana?
Lafiya.
An tashi lafiya?
Lafiya.
Abba, lafiya na ganka cikin damuwa.
Wannan shashashan yayan naki ne. Na kore shi daga gidana sakamakon dukan matata da yi.
Abba, in ka kore shi ya koma ina?
Shikenan sai a dinga zama babu da'a ba tarbiyya shikenan. Kuma ni sai in zira ido. To a ce wani 'ya'ya na haifa?
Abba, ya Salim dai ɗanka ne, kai ka haife shi.
Kuma kai ka kula da rayuwar sa'i zuwa yanzu. Idan ka kore shi ya bar gidan, ya koma ina?
Ba abin da ya shafe ni ba ne.
Abba, kenan kana nuna mana fa kenan mu ma wata rana za mu bar gidan naka. Kuma duk inda muke, Abba, da kai za mu yi alfahari dole. Ba ɗan da yake na cikin duniya, Abba, da zai canja iyayensa ko su iyayensu canja 'ya'yan da suka haifa, baya taɓa yiwuwa, Abba.
Ya doki matar tawa?
Abba, kai haƙuri.
Ke ce kai in kore shi a cikin gidan nan? Ba ni fa ba shi. Mun sau juna. Mun saki hannu, kowa ya kama gabansa.
Abba, Allah da kansa muna kuskure, mu yi laifi, ya kuma yafe mana ya gafarta mana. Kuma me yasa kai ba za ka zama mai haƙurin ba? Allah ma da kansa yana son masu haƙuri. Ko masu haƙuri a cikin mutane so ake sa ran za su fi kowa yawa a aljanna.
Na ji duk magana da kika faɗa min. Zan duba wannan. Kuma ni wani abu guda ɗaya abin alfahari a gare ni. Inda a ce yanda kike duk ‘ya'yana haka suke, shi kenan sai ya ce ni duk na haifi waliyai ma. To ke kaɗai ce Allah ya ba wannan, ina alfahari yanzu gashi kin buɗa kina gaya min abin da Allah ya ce. To ni yanzu ina alfahari a cikin tsatsona aka samu wadda Allah ya ba wannan ilimin take gaya min Allah da annabi. Na gode, Allah ya maku albarka ga baki ɗaya.
Amin, Abba.
Zan duba magana ki, Kamila.
To Abba.
Na gode.
To Abba.
In na dawo ki tuna min.
To Abba.
Akwai alherin da zan maki. Na gode.
To Allah huci zuciyanka, Abba.
Komai.
Dawo lafiya.
Amma ni yanzu wannan ai dai rashin Masa'udu shi ya kawo min wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sana Alhaji.
Bilki, yaya?
Kana dube-dube ne da kalle-kalle?
Wallahi dai abun ne gashi na a rikice. Saboda shi Masa'udin ne ni wannan tafiya tashi karatu.
Ka gani kuma ban san kan abu ba duk da na dudduba maka.
Bari dai Masa'udin ya zo. Ai su suna ganin suna da wayo, ba su kai shi wayo ba. Ai kar ta san kar ne.
Yau Alhaji, ya kamata yau na koma asibiti na ga likita. Ka san ya ce ya kamata a mun hoton mahaifa, scanning kenan.
Bilki, ni abin da nake so a yi magana ɗaya da Allah. Ya kamata duk abin da za ku yi da likitan nan a yi shi a ƙari a san ko menene an yi an gama. Amma ni yawan fitan nan take fa ni yana damuna, ba na so gaskiya saboda Allah.
Insha Allah rabbi Alhaji, yau za a yi duk a gama duk abin da ya kamata a yi.
To gara.
Yanzu sai kuɗin da zaka bayar na ganin likita da kuma siyan magani.
Kaji. Banda ma fitar kuma ga kuɗi.
To ai dole ne tunda dai ba kyauta za su min ba.
Allah ka dube mu.
Amin.
Allah ka dube mu. Ta asibiti kyauta. Ko me za a yi wa mutum wallahi tallahi. Ko menene? Amma yanzu kai shi kenan da in baka da kuɗi taka ta same ka. Menene amfani irin wannan? Da zaran an ce baka da kuɗi ka shiga uku ka gwani ka lalace. Kai kenan kullum ka dinga sa hannu a ajihu kamar ɓarawo ka ɗauko kai ta badawa. Baba. To yanzu nawa zan baki, 3,000?
3,000 kuma Alhaji? Ɗaukan hoton mahaifa ƙaramin abu ne? Ko magungunan da ya shafi mahaifa ƙananan magani ne?
Ga 10,000 sun ishe ki.
Haba Alhaji, kai ma ka san 10,000 ba zai isa ba ai.
Wai haka yake da tsada haka tsafa ba?
A haba Alhaji. Alhaji kenan. Hello? Haba Haidar, na gaya maka ka daina kirana da safe saboda ka san Alhaji yana gida, za a fa iya samun matsala. To yanzu me kake so ne maka?
Gaskiya ni ba ni da kuɗi a halin yanzu. Ina kashe wayan yayi? Yanzu dai shi kenan, nawa ne kuɗin gyaran mota? Kai! To ba damuwa, daga nan zuwa gobe Allah da zan maka ƙoƙari zan duba maka. Ka ba matsala, ka yi haƙuri, insha Allah zan neman maka. Wannan gayan, to yanzu ni ina zan samu 180,000 saboda girman Allah. Alhaji, ka fito?
Eh, na fito. Ke da kuke?
Nasir ne kanina. Ka san shi akwai bani bani. Wai kuɗi yake so zai biya kuɗin makaranta, shine nace masa za a duba kawai dai za a ga abin da za a yi.
Aikin me maki za ki ɗauki kuɗi ki bashi?
Abin da nace kenan. Amma ni yanzu kawai na ma riga na tafka hanci, ba damuwa.
Tun da kin ce za ta ɗin ta kawo ki ɗauka mana koma wane ne ni menene? Kamila.
Na'am Abba, ka fito?
Shin wai ke ina kike zuwa ne ba na ganin ki sai nake ganin sauran 'yan uwan a cikin gidan ko?
Ina nan Abba.
Kina cikin ɗaki sai karatu kurum? To.
Dama ni ma ina son na je na same ka.
To me ya faru?
Abba, dama ina son shiga makarantar Islamiyya ne.
Islamiyya?
Islamiyya? Ko gantali dai? Wani irin makarantar Islamiyya? Duk gidan da kin ga mai zuwa wata Islamiyya? Kina zaman zaman ki a cikin gidan rufin asiri ki kama wata hanya daban. Hanyar gantali, hanyar jaye-jayen maza. A'a sai dai yawo, to mu gidan nan babu gantali. Ba ma son wani yawon gantali. Ki zauna a cikin gida. Za ki tsari wani kuma yawo daban ki dinga mana jaye-jayen maza kenan? Ilimin da Allah ya baki ki zauna ki amfani da shi.
A kasan lamari irin na yaran zamani. Ka gane ko? Sun tafka wani sakarci da shashanci. Ya tafka mata ciki.
Wa?
Mas'ud.
Kai kuma daga ina?
Na zo wajen Binta ne.
Gurin Binta. Kai kuma waye ɗinta?
Ni saurayinta ne.
Saurayinta shine ta shigo da kai hannun gurin?
Babban magana. Ya ce Alhaji Dukku zai samu jika.
Ku riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi, riƙe mashi. Kabiru, Kabiru, ba ni kuɗi na. Ba ni kuɗi na Kabiru. Tun muna shaida juna kai ka bari wani magana na ta fita waje. Ba ni kuɗi na.
Eh? Zo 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 zo. Zo zo zo. Wallahi sai ki dawo.